Wai Hausa suka ce wai tsammanin warar buka malam ya ƙi noma don zakka. Kasan saboda ƙasar Hausa an rena wa malaman addini. Wato idan kana so ka zama abin tausayi ƙasar Hausa, daman tun asali sai ka zama mai karantar da addini. Dalilin wannan aka kirkiro karin magana tun ma karatun boko bai zo ba, wai karantarwa jaririyar sana'a, daga ke sai sata. Kai, ka ji walakanci. Wai fa wannan mai karantar da yara alu an baki wauzal ba alu baki lallan haƙuri, wai jaririyar sana'a karantarwa, wai daga ita sai sata. Wato daga teaching, daga kayi ƙasa sai dai ka zama ɓarawo. A'udhu billahi. Amma in banda walakanci, karantarwa fa aikin annabawa ne. Aikin annaba ma su 'yan duniya sun rena wa duk wani abu na lahira. In dai aka ce abu na lahira ne, to dan duniya ya rena. Babu wata sana'a mai daraja a fahimta ta a duniya kamar ba da ilimi. Ni dai ban ga sana'ar da ta kai ba da ilimi muhimmanci ba, ban ganta ba. Ilimin addini na farko, ilimin zamani shi ma ya shiga ciki. Waɗanda suke karantarwa a jami'o'i, polytechnics, colleges of education, musamman mutane masu mutunci da ba su neman ɗalibansu da fasikanci, ba sa karɓan kuɗi don ɗalibi ya ci jarabawa, wanda suka kama mutuncinsu, ko su ya dace a mutunta su. Don mafi ƙanƙanta ka ce karantar da boko da suke sana'a suke koya wa mutane. Mafi ƙanƙanta ka ce wani ɓangaren sana'a ne. So da haka karantarwa babbar sana'a ne, sana'a ce ta annabawa. Musamman idan mutum ya zama ba full time da'awa yake ba, ya zama yana karantar da addini yana kuma da sana'arsa, ko kafinta ne ko tela ne, yana karantar da addini iya da gonarsa, ko iya sai da karantar da addini yana harkarsa, ko dan sai da littattafai yana da bookshop. To shine ake cewa part time karantarwa. Shine ba wai ka dogara da karantarwa 100% ba. Shi yasa kuma duk mai koyon karatun addini ya hada da koyon sana'a ko koyon kasuwanci ko dai wani abun da zai zama shine hanyar cin abincinsa. Don a society mu nan, in ka zama full time mai karantarwa, wallahi abun tausayi za ka zama. Tausayi ya yi karanci, hassada da malamai ta yi yawa. Haka kawai mai karantar da addini hula idan ya canja, wani ya zama damuwa gare su. Amma a layin anguwarsu akwai wanda ko NECO bai ci ba, kuma ko Fatiha bai iya ba, kuma duk shaidanci anguwar shi yake yi. Ba hula ba, gida ma ya canja babu wanda ya damu da shi. Amma shi mai addini wai shi aka rena. Muna wani society da mutane sun ɗauki hassada da jama'ar da ke ƙoƙarin sai sun kai su aljanna. Shi fa mutum ƙoƙari yake karantar da kai aljanna, wai shi kake hassada da shi. Ni abin da na fahimta, experience ne, wallahu alam, mafiya yawa masu gaba da karantar da malaman da ke karantar da addini, mafiya yawa hassada ke damunsu, cewa malaman sun fi iyayensu daraja. Duk wanda ka ga ɗabi'arsa zagin malamin addini ne, ka yi ƙoƙari don ka ƙara ilimi. In ka je anguwarsu ka duba yayi babansa yake. In ka duba kamala, za ka samu babansa bai kai kashi 1 cikin 100 mai karantar da addinin da yake zagi ba. In ka ɗauki karatun addini, sai ka ga malamin duk zuriyarsu zai iya karantar da su har su koma zuwa ga Allah ba su gama ba. In ka ɗauki karatun zamani, duk gidansu babu wanda ya yi abun kirki ko a digiri, balle masters, balle PhD. To malamin addini an ce Dr. Ibrahim ya yi karatu, kuma in ka gan shi wayayye ne. To sai ga me yasa ba zai tsole wa Ibrahim Sa'ada ido ba, Dr. Ibrahim Sa'ada ba zai tsole masa ido ba, misali ne. Kuma in an ce daraja ne, shi wanda yake zagi malamin sai mutum 100 sun gaishe shi a cikin taro gabanin a gaida babansa. To mafiya yawa ƙiyayya ce da hassada, yaya aka yi wane fi babana? In ku ya musu, ka ce to ya ɗauko babansa ya zo da wajen malamin a gwada su a gaban jama'a ga waye fi wani, a gwada kamalarsu, a gwada ilimin addininsu, a kwatanta ilimin zamaninsu, a duba wayewansu, a duba mutuncinsu a society. Jama'ar da suke kowane taro su yi hukunci, sai kaga ba wanda ya san babansa yana wurin. To wannan ita ce hassadar. Ai irin ta aka yi wa fiyayyen halitta. Yahudu a cikinsu ba babansu aka ba wa annabin ƙarshen zamani ba, sai suka buɗe hassada da shi. To wannan sunna ce ta mutanen banza, ƙin masu addini. Amma in ba haka ba, duk cikin society masu karantar da addini, ni a wurina sun fi kowa aiki. Yau idan muna aikin gwamnati, in kai ritaya kana da fansho, ana ba da gratuity, ana ba wa civil servant, ana ba wa malamin jami'a, malamin sakandare ma yana da shi. Kusan kowa a society biyansa ake yi, amma limamin anguwarku ba mai biyansa. Yau idan ya rasu, ba wanda zai ba iyalansa fansho ko gratuity.
Wani a gidan haya yake. Akwai malaman addinin da zuciyarsu yanzu sai an sa roba suke iya jan iska. Duba rasuwar da Sheikh Sa'idu Hassan Jingir yayi, shekara nawa yana fama da ciwon zuciya. Yau ya rasu ya bar mata huɗu da ya kada. In ba abokanansa masu addini da masu damuwa, ya kula da su? Inda wani babban ma'aikacin gwamnati ne da za ga to yanzu gaba ɗaya da salarin sai yake tafiya. Permanent secretary fa yayi ritaya, in akwai perm sec ya haƙuri, na sa akwai su a nan baya. Idan fa yayi ritaya, da albashinsa yake tafiya. Duk abin da ake bashi yana ofis. A retirement ma zai tafi da kuɗinsa 100% cif cif. Amma malami har ya koma zuwa ga Allah bai ma da albashin kirki, in ma yana da shi, balle ya yi ritaya kuma a bashi, balle ya rasu a kula da bayansa. Kuma a haka wai su suka tsole mana ido a duk society. Duk zaluncin da ake yi da kama karya, wai malami shine ya dame ka, wai ya canja hula, ya canja riga. Ba da Allah, me a hula da riga? Za a je aljanna da ita ne? Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanuna, cewa idan za su bar duniya ba sa tsoro na lahira, ba sa bakin cikin barin duniya. Dukkan wani zunubi da mutum yake iya yi, ana fatan idan ya yi shahada Allah yana iya yafe masa, sai dai haƙƙin mutane, musamman bashi, shi yake saura. Hadithi ya zo a cikin Sahih Muslim, hadithi na 1885. Sannan a wani bugu za ka ga hadisin ya zo 1880 har zuwa da tara. Hanyoyi ne daban-daban na hadisin, amma dai muhallin shahid shine cewa fiyayyen halitta an tambaye shi akan ash-shahada tukaffiru dhunuba, tana kankara zunubai? Yace na'am, tukaffiru kulla shay'in, kafara na kankara komai da komai. Tukaffiru kulla shay'in. Yana faɗa sai aka turo mala'ika Jibril ya zo ce masa illa dayin, amma banda bashi. Shi akwai bashi to ba ta kankarewa. Wallahi malam, a cikin malamanmu akwai wanda a Ramadan ɗin nan wani sai ya ci bashi ya ci abinci da iyalansa a gidansa, amma zai tafsirin mata da safe, zai na maza da yamma, a dare zai yi abin da za a yi suhur a gidansa babu. Amma su suka tsole mana ido. Sai wani zauna, ai malaman ba su da sana'a. Ba su da sana'a, kaddara bai da sana'a. Kai da Allah ya ce dole ka san shugabannin ka bauta masa, ayu suka faɗa, ka san Allah ne? A cikin kai da malamin, waye mai laifi? Shi ya koyi addini don ya san Allah, wannan ya ɗauke hankalinsa maybe daga koyon sana'ar. Kai kuma ka je koyon sana'a ka gagar iya Fatiha, waye mai laifi a cikin kai da shi? Ai akwai laifi, kai ne mai laifin, tunda kai Allah ne ma baka sani ba gaba ɗaya. Mission ɗinka na duniya ma baka sani ba. Don haka malamai, idan malami baya da sana'a, liman ne, sai mu yi meeting a masallaci, sai mu tara kuɗi, sai mu sa malam ya shiga kasuwa. Mafi kankanta ko masa bookshop a anguwar, malam ka riƙa sai da takardu, za mu haɗa maka kuɗi. Ko tara naira miliyan 1, miliyan 5, miliyan 10, a ba wa malam jari, a koya mar kasuwa, noma ta yi a kai, ko a ce a je gona a gyara gona, gonar malam ne. Mun sha zuwa aikin gayya gonakin malamanmu na zaure ko na tsangaya, a yi wa malam noma, daga noman nan ya zama babban manomi. Ba haka ake yi ba? Amma mu ba mu tallafa musu ba, sannan kuma muna gulmarsu. Ni dai ban ce ka ban wani abu, ban roƙe ka ba. Ina magana akan masu karantar da addini. In kana ji dan boko ne, bokon ka fi mu? Ai ba ka fi mu ba. Haka ne, in ka ga dama ka ce mana yan addini kuma yan boko, duk ba laifi ba ne, amma ba kai saka ce boko babu addini ba. Allah ta'ala ya gyara mana al'ummar mu, Allah ya gyara mana al'ummar mu. Ina ga sai dai ƙaran ma sai dai mu tsaya dan karatun kuma ya ke tafiya da yadda za mu yi gudu. Ai subhanallah. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A ba da minti ɗaya, Dr. Ibrahim, a zo ka hau kujeran aran ma ka gaisa da yan uwa ko. Bismillah.